Ƙungiyar ta Hausa Fulani Youth Development and Orientation Forum ta ƙasa reshen jihar Sokoto, HAFYDOF, ta jaddada ƙudurinta na ƙara bunƙasa zaman lafiya da kuma ci gaban matasa. Wannan ko na zuwa a daidai lokacin da ta gudanar da taronta na shekara-shekara da ta saba yi a ofishinta da ke gidan Ma'ada a jihar Sokoto. Taron da ya samu halartar mambobi, jagorori da kuma uwaye na wannan ƙungiyar. Alhaji Nura Bello Shattiman Ƙasarawa shine jagoran ƙungiyar. Ya kuma bayyana irin ƙudurin da ƙungiyar take da shi na yin hoɓɓasa tare da tallafawa ganin an samar da zaman lafiya da kuma ci gaba.
To Allah daure a ci da yin abin da ya sabaka. Sai yanayin jiga-jiga, to Allah muna nema inda hali duk shekara idan Allah ya kai mu, muna so mu samu soft landing domin samun sauƙin abin hawa, mu zo mu cika mota, mu tashi da Sokoto mu ce ƙasar da Allah ya sa an ga zaɓe da ainihin jihar da za a yi taron Hausa. Sannan kuma a duk shekara, ƙarshen shekara ta Disamba, za a zaɓi jiha ɗaya mu je mu yi wannan taron domin a gabatar da ainihin kowace jiha abubuwan da ta yi domin mu samu ainihin magana da murya ɗaya. Hawa yau game da ainihin ƙalubale, muna da gaskiya ƙalubale game da ainihin gwamnatin jiha, wadda muna misali roƙo da kuma ainihin ba da shawara, saboda mahimmanci abin da ƙungiya ke yi wala gwamnati ta take yi mai. To duk wanda ya ce ya haɗa kan Hausawa da Fulani, especially wannan lokacin da ake ciki inda aka so da gangan aka so a zo a fara kamu, sannan kuma idan aka samu wasu da kuma ce za su iya so yana jin kawo musu kusa ya ce kusa ya ce muka ce gwamnati ta kawo wannan aikin. So hawaye da Allah muna kira da ainihin wa'anda har sai kaiwa inda adda dama, inda adda kama ma, inda za a kama ma ƙungiya su Fulani su Allah kama mata domin ta tsaye da kawunta da kuma ainihin members ɗinmu. Muna da ainihin team, especially team health da kuma team education da kuma team ainihin orientation. Mahimmanci su ne ainihin manyan manyan team da ke gare mu.
A nata jawabi, ɗaya daga cikin iyayen ƙungiyar kana masu goyon bayan ƙungiyar, Hafsat Umaru Babu Gadangi, Gimbiyar Sokoto ta Kudu, ta bayyana jin daɗinta da kuma goyon bayanta ga ƙungiyar tare da yin kira ga sauran ƙungiyoyi da su kasance guri ɗaya, tsintsiya maɗaurinki ɗaya, domin a gudu tare a tsira tare.
Ƙungiyoyin da kowa ya taso yake creating da kanshi. Kawai mutum zai kwanta bacci ya tashi yaga kawai shi ma he has a voice, kuma he is a leader da kanshi, shi kanshi ya ishi kanshi, shi ma bari ya yi nashi ƙungiya. Which I believe in dai patriotism ake so a nuna, ya kamata a ce akwai synergy ga waɗannan ƙananan cagun-cagun ƙungiyoyi da ake yi. Ku yi wani taron da za a haɗo kansu, a wayan musu da kai da cewa ya kamata a haɗu, a haɗa ƙarfi da ƙarfe, a zama abu ɗaya. Waɗanda mission da vision nasu yayi tallying da juna su haɗu su zauna su ribanci ilimin da Allah ya ba su da kuma energy da aka su da passion da zeal ɗin da suke da shi na taimaka ma al'umma, sai su haɗu su zama abu ɗaya. Yanzu a wannan ƙungiyar ta Happy da tabbas muna da yawa, sannan akwai ɓangarori da dama da ya kamata a ce an samu deliverance, amma kuma ba lallai a ce duka members ɗinmu suna da wannan capacity ko ability ko potential na delivering yadda muke so ba. Amma in aka yi synergy da wata ƙungiya wadda adda passion, aka zo aka haɗu aka zama abu ɗaya, da masu hazaƙar wancan ƙungiya da masu ilimin wannan ƙungiya da masu ƙarfi da ƙwazo, tun da kowa potential ɗin shi daban, duk in aka haɗu aka za ka ga an samu great growth and development nan take kai tsaye akan a ce ana rarrabe, kowa boss ɗin kan shi ne.
Sarauniyar Sharifan Sokoto Hajiya Ubaida Bello da kuma Sarkin Yaƙin Gagi Alhaji Sani Umar Jaɓi, haɗi da Alhaji Muhammad Sani Tsoho da sauran jagorori da kuma iyayen ƙungiyar, sun bayyana gamsuwa da ƙungiyar ta Happy Dove reshen jihar Sokoto tare da ƙoƙarin da take yi a koda yaushe. Kazalika sun yi kira ga ƙungiyar da ta ƙara faɗaɗa ayyukan tare da kuma bunƙasa ayyukan ta ta yarda za a gudu tare a tsira tare. A gurin taron an karrama ɗaya daga cikin masu bawa gwamnan jihar Sokoto shawara da kuma sauran mambobi da kuma jagororin ƙungiyar da kuma waɗanda suka hidimta ma ƙungiyar. Nuhu Abubakar Dambuwa, labarun Adawiya TV.